Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Dole ki min waya mana ki ce in dawo gida. Wannan girki haka.
Yau ka manta girki na ne ni kan mai gida?
Wallahi ɗanɗanon ne ba iri ɗaya ba.
Oke, kana so ka ce ni ban iya girki ba kenan ko?
Ina zuwa.
Haba ‘yar uwa, me na ɗaga murya? Ai bari ki ji, ba wani abu ba ne sirrin ɗanɗanon girki na in banda Dahir Kori. Dahir Kori shine yake sa girki na yayi ɗanɗano har miji ya sata hanya zai cika cikinsa ke kina can kina zaune. Wannan shine sirrin Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Dahir Kori shine sirrin ɗanɗanon girki na.
Gaskiya ne, Dahir Kori.
Dahir
Kori. Tabbas ina mata masu son girkin siye ɗanɗano, ina mata masu son girkin siye daɗi, ina mata masu son girkin siye ƙamshi. Ku garzayo, ga dama ta same ku, wato shahararren kamfanin nan wanda ake kira da Dahir Kori Foda sun yunkuro domin yi muku kayan girke-girke nau'i daban-daban me sa girki ƙamshi, wato Dahir Kori Foda. Sun zuba shi a mazubi kala daban-daban. Uwar gida, kar ki manta, idan kin je sayan Dahir Kori Foda za ki gan shi a mazubi na roba, za ki gan shi a mazubi na leda, akwai leda karama, akwai leda babba. Tabbas Dahir Kori Foda sun zama zakaran gwajin dafi wajen sa kamshin girki, wajen ayatar da girki domin mai gida ya ji daɗin girkin uwar gida. Dahir Kori Foda suna da farashi mai rahusa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari. Za su iya tuntuɓar mu a bar mu kamar haka: 07030303190 ko kuma 07011118367. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Dahir Kori Foda, ko ne na ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wani lokaci zai bata ta arma, amma za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai riƙe mata mara ne hana ta haifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan lamuransa. Wani za gani ɗan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ƙi samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka. Kuma akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To ni yanda aiki na sha bamban, a ce kana jin ciwo, zan sa ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne sai lamarin yake da izinin Allah. Sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana. In kana so ka gane ni ne, wannan lambobin ne za ka riƙa ɗauka, inan za ka tabbatar da ni ne ko ba ni ba ne. Ni ba ni yawo, ina Maraɗi kowane lokaci. In ka ji an ce ina wani gari, ba ni ba ne, don mutane su ankara. A Maraɗi ina karce Maraɗi Kwalliya. In ka zo hanya wadda ta miƙe ta yamma, daidai ƙarshen hanya za ka ga wata runwa ta kara, ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, za a gwada ma inda nake.
Please, please.
Ki dakata da Allah.
Lokaci yayi da za mu daina duk wata gasa a kanki. Dan ke ɗin mallaki na ce, ko ana so ko ba a so. Hey you, get out.
Ba zan fita ba na ce, na ce ba zan fita ba. Ba wani mahaluki da ya isa ya sa in fita. In ba wadda na zo don ita ba. Who the hell do you think you are?
Labarina, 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 Labarina.
Kana ganin cewar za ka iya faɗa da ni ne?
Kai kana ganin kamar ba zan iya faɗa da kai ba, ni ma namiji ne, ba wanda ya isa mun barazana na ƙyale shi.
Lukman, dukanku don Allah ku yi haƙuri, amma bai kamata a ce ku tarbe ni irin haka ba.
Aliyu, ku yi haƙuri don Allah. Tunda dama ka ce tafiya za ka yi, ka je abinka. Ka yi haƙuri ka je.
Za mu gamu.
Mu gamu da wuri, kada ka jinkirta. Idiot.
You call me idiot.
You are more than idiot. As you are acting like one.
I will fuck you up.
You fuck yourself. I'm waiting. Nonsense.
Daba daba ni fa ina ganin fa oga jira nake shigo kawai in karɓa abin da zan karɓa ni.
Kawai ba ka da haƙuri ne a rayuwarka da abin da yake mana.
Kai, ya dai?
Zan shiga ciki ne.
Ka shiga ka yi me?
Zan je wajen Anti Rukayya ne.
Ta san da zuwan ka ne? Za ka zo mana da Allah.
Get out!
Raka shi da Allah.
Wannan gurin!
Kai, Faranzo yana ciki, za ka zo da wani tsumman kanka kai?
An gaya ma mai gida yana nan ana shiga ne.
Kai? Wallahi nake gaya ma. Ka ji fa banza, mu muna nan muna jira maka. Shugaba. Kai, an samu miss call fa.
Mai gida, what's wrong?
Hai, ai ni tun da na ga wannan tsamin, kaga wannan tsamin tun da ya zo na san shugaba in ya shiga gidan nan wallahi ba zai fito da farin ciki ba.
Wallahi in mun san zai bata mara tun anan za mu tsaye da zatansa wallahi. Bai isa ya shiga ciki ba.
Shugaba ko a shiga a yago shi ne.
Let's go. Tattaka kansa.
Daba daba shiga nan bari in bi ta nan in larrashe shi. Zan ba haka ba. Fita da fitata.
Labarina, Labarina.
Walla oga na kammala to da oga ya zo ya ɗan ɗauki wasu kaya shine ya ɗan taka wajen sai na ga yayi datti.
Pack your things and go. Get out of my office.
Ta oga.
Get out.
Ƙara lafiya. Gama lafiya.
Haba Rukayya, a ce yanzu don matsayina a gidan nan da gurin Sumayya, a ce Sumayya za ta dawo daga jinya ki kasa sanar da ni sabida Allah fa Rukayya, sabida Allah ba. Amma kin gaya wa kowa, kin gaya wa kowa ya sani. A ciki har da shashasha mahaukaci wanda bai san abin da yake ba. Rukayya, wai me na tare miki ne? Me yasa da kika bi kika canja ba kamar yadda kike ba Rukayya? Yanzu kina gani cewa wancan ya fi ni cancanta kenan Rukayya, sabida Allah fa Rukayya. Da kuɗi, yau me kuɗi, me abin duniya Rukayya?
Kaga Lukman, look, ya isa haka. Ai ga Sumayyan nan a zaune. Me yasa ita ba za ka yi mata korafi ba? Sumayya fa ta san da zaman ka. Ita ya kamata ta kira ka a waya ta faɗa maka za mu dawo ba ni ba.
Umma, ya kamata ki shiga zancen nan.
Lukman, nemi waje ka zauna.
Umma, dole raina ya ɓaci. Ni na san matsayina a gurin Sumayya. Ni na san yadda nake jin Sumayya a cikin zuciya. Ni na san irin sadaukarwar da ne akan Sumayya. Ni na san irin faɗi tashin da ne akan Sumayya. Umma, wannan iya abin da kuka iya sani kenan, amma abin da ke cikin zuciyata ni kaɗai na san me nake ji akan Sumayya.
Lukman, shi ma Aliyu ya yi sadaukarwa irin tasa. Kar ka manta cewa shi ne ya je har cikin inda masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da ita ya karɓo ta. Hasali ma mahaifinsa shi ne ya ɗauki nauyin jiyyarta.
Yo Umma, abin da Aliyu ya yi ai cutar da ita yi. Da bai yi amfani da jahilci wajen karɓo ta ba da tun yanzu lafiya za ta dawo muku.
Dakata. Duk abin da nake so da ku, na san cewa kuna son Sumayya, kuma duka kuna nuna mata kulawa. To abin da nake so da ku yanzu, ku je kowa ya gwada irin tashi soyayyar. Ya nemi soyayyarsa a gurin Sumayya duk wanda ta amincewa. Mu namu gabatarwa ne. A ganin haka zai fi sauƙi.
Sumayya. Wallahi na fi kowa san ki a duniya. Wallahi na yi imanin ni ne zan riƙe ke da mutunci da daraja da girmamawa Sumayya. Na bijirewa iyayena a kan ki Sumayya. Na ƙi ‘yar uwata wadda ta so ni fiye da komai a duniya. Kar ki bari su raba mu. Na lura hankalinsu ya karkata ga mutumin da san bai dace da ke ba.
Lukman, ni fa babu ruwana. Ban taɓa zaɓa Sumayya wanda za ta so ba. Duk wanda kaga Sumayya ta zaɓa, ra'ayin kanta ne ba nawa ba.
Ya kamata ka daina zargi.
Sumayya ba yarinya ba ce. Ba wanda ya isa ya zaɓa mata abin da take so, kuma ba wanda ya isa ya hana ta abin da take so.
Lukman, ka koma ka zauna. Duk wa'innan abubuwan ba mutuncinka ba ne.
Sumayya, suna so su raba mu, ba za su iya ba insha Allah. Na fi shi ilimi, na fi shi tausayi, na fi shi sanin mutuncin mutane. Shin akwai abin da ake buƙata bayan wannan? Na ce shin akwai abin da ake buƙata bayan wannan?
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce a kan ki karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na ɗau laifi na tuba ki yafe min. Ban san harafi wanda zai sa ki guje min. In kin ka tafi so za ya sire min. Ban samu ba kamar kya tarin 'yan mata, ban sare ba a san ki ina da matsirata, ban shirya ba na bar ki tarin wauta.
To.
Kina so na ni ma ina son kin
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
sani.
Wane ne kuma haka nawa ya toshe ko ina? Ni na ɗauka corona ta wuce ai.
Ni ne ma, ni ne sarkin gida.
A'a, Oga Nura.
Na'am, sarkin gida.
Kai ne haka tafi har gidana?
Ƙwarai ma ko gani na zo wajenka.
To amma ni na ɗauka ai mun yi sallama da ku, ko wani abu na mance ka biyo ni da shi.
A'a, abokinka ne ya aiko ni wajenka.
Na'am, abokina?
Tuna?
Abokina kuma?
Ƙwarai da gaske. Tuna?
To, ni dai a gidanku bani da wani aboki sai Baba Ɗan Audu. To, ni ba me zai sa shi kanshi Baba Ɗan Audun wani ƙwarin gwiwa gare shi da zai iya aiko ofisa kamar ka? Eh?
Kar ka damu da wannan, sarkin gida. Ɗan Audu yana son ganin ka gobe. Ya ce lallai ka samu lokaci ka zo. Yawwa.
Wa komi, insha Allahu zan zo gobe. Ni ma dama ai ina son in gan shi akan wani abu da ya shafe ni. Sai dai Oga Nura, ni fa kaga ɗan cikin gidan nan ne. Anya ba wani rufa-rufa kuke min ku zo a min
Ka ce kuma abokin, ka ce abokinka ne.
Eh, abokina ne dan abokina ne, amma ai sanin halin naku ne.
To ai bara in tabbatar ma idan da mu muke neman ka ba za mu fita diplomasiya ba. Takanar ta Kano za mu zo mu naɗe ka mai gaba da kai.
Gaskiya ne, haka yake, haka yake.
Yawwa, yawwa, yawwa.
To insha Allah zan zo.
Sai dai
An Nura wallahi ka yi kyau.
saboda ka gane?
Eh, ai ku eh ba shakka.
Ai ba na son wasu su gani da kai saboda akwai matsala. Na gode.
Ai ku fa ai tauraruwa mai wutsiya ce. Ɗan Audu na neman Rabi. Anya ba na fa san akwai ‘yar badakala da muka shirya da Sallau.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Pi Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a Kanon mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai kadarta abin da ya so a lokacin da ya so. Wannan cibiya ta mu ta Alhikima a kullum ƙoƙarinta shine ta kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Daga cikin ƙoƙarinmu shine na buɗe sabon ofis ɗinmu a jamhuriyar Nijar a cikin garin Damagaram. Wannan cibiya ta Alhikima insha Allahu tana ƙara sanar da al'umma a duk inda kake a faɗin duniya, magungunanmu suna iya iske ka cikin sauƙi. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar garin Katsina zan zo cikin garin Katsina ni da kaina ranar 5 ga watan 11 zuwa ranar 8 ga watan 11. Zan yi aiki na tsawon kwana 3 da izinin Allah. Haka zalika muna sanar da al'ummar birnin Gusau a jihar Zamfara kiraye-kirayen da suke yi na cibiyar Alhikima ta zo musu. To wannan cibiya mai albarka ta zo, kuma za mu fara aiki ne a 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Kuma mun buɗe babban reshenmu a cikin garin Gusau a nan kan hanyar Ƙauren Namoda kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar garin Sokoto insha Allahu zan zo cikin garin Sokoto ranar 20 ga watan 11 zuwa ranar 23 ga watan 11. Haka zalika zan sake zuwa birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa a ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11. Za mu gudanar da ayyukanmu na ba da magani da izinin Allah. A duk inda kake a faɗin duniya kana iya kiran wannan lambobin waya kai tsaye, kuma za mu aika maka magani har inda kake. Muna matuƙar godiya da jinjina ga al'ummar jamhuriyar Nijar, musamman mutanen cikin garin Damagaram. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A'a, wai kai Ali wani irin shashancin banza da wafi ne? Ya za a yi ka shigo har uwar ɗaki ko sallama ba za ka yi ba?
To daɗi, fi sabilillahi ni da gidan ɗakin mahaifina a ce to in ban shigo nan kai tsaye ba ina zan shiga kai tsaye?
Inda ka shigo ka sami ni a cikin wani yanayi me za ka ce?
In ce a'udhu billahi.
Lalle ne. Wannan abin da yake kanka ya zama wajibi mu sauke shi.
Ni babu komai a kaina. Dadi. Na zo ne akan maganar Sumayya.
Me ya samu Sumayya?
Kawai a ɗaura mana aure.
Kawai a ɗaura mana aure. Ni na gaji da zuwa ina ganin waɗansu a ƙofar gidansu suna zuwa zance gurinta da zumma cewa su ma suna da damar da za su zo su nema aurenta.
Kai dakata Aliyu. Ita Sumayyan nan da kake gani allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Dadi, in kana faɗa mu irin wannan kalaman, wallahi za ka sani wata rana in je in yi kisa. Ko kuma ka ji ni an bindige ni. Ta yaya za a ce ina ji ina gani ina ganin mutane suna zuwa gurin wadda nake so in aura, kuma wai da zumman su ma suna aurenta? Wata rana za ka wayi gari ko ni a bindige ni ko kuma in bindige ko kuma ka je ni a gidan kasu. Kawai ni na gaya maka. Ka ji dai na gaya maka, kada wani abu ya zo ya faru ka zo ka ce min ban gaya maka ba. I'm tired.
Dakata kai Aliyu! Aliyu! Lalle ya zama wajibi mu auren nan, in ba haka ba abin da yaron nan zai jawo. Allah ya kiyaye.
Wato ka gani abin da nake so da kai. Bai kamata ka zo kana wannan hayaniyar da Presido ba. Ni a nawa sanin ne da tunanin mai hankali mace kamar Sumayya ba za ta yadda ta ɗau wannan da ba cikakken hankali gare shi ba a matsayin abokin zama ba.
Ba na disputing sarki, matsalar ai ba daga Sumayya ba ce. Wacce ƙawarta ta Rukayya ita take kifsa mata abu wanda kwata-kwata ba halinta ba ne.
A wajensa za ka nemi soyayyar Sumayya.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Na gajiya.
Lukman.
Rabi, salamu alaikum, ina gajiya ya gida.
Sarki. Lafiya lau, lafiya lau. Ashe kuna cikin gidan?
Wallahi mun shigo.
Yi wallahi. Allah ƙara lafiya.
Na gaji abin talo. Ya kike?
Allah ƙara lafiya. Ina gajiya abin talau.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ai Sumayya sai dai mu ce ma Allah godiya.
Gaskiya ne.
Kun gana da ita ne?
Eh, mun abin nan mu ma yanzu muka fito za mu ci sha. Ya kike?
Sumayya kuma jiki yayi sauƙi.
Wallahi kam Sumayya alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
To na fa gode, Allah ƙara
A'a, ba
Amin amin
arziki, Allah
komai, ba komai,
amin
ƙara arziki.
ba komai.
amin baba. Amin amin.
Allah ya maku albarka.
Amin amin amin
Amin, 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 amin.
Na gode.
amin.
To bari in shiga in ganta.
Ta yawa sai an jima.
Eh.
Ka san shawarar da zan baka. Ka ga inda maganar take. Mahaifin nan na Sumayya, ka bi ta ɓangarensa kawai ka nemi Sumayya. Saboda a wannan lokacin kwanakin nan ba abin da Sumayya ta sa a zuciyarta take yawan ambato take kuma so kaman babanta. To ni shawarar da zan baka. Gashi. Saboda ka san in ka dakata shi wancan, da ana maganar sakatiri ka san magana ta abin nan.
Ɗan Audu, kana ji na? Rabe sarkin gida zai zo.
To yayi Oga Nura. Godiya muke yi.
Ina wayata?
Wayarka tana nan a ofis ɗinka, ka je za a ganta. Za a ganta a ofis ɗinka.
Ka fita daga gidan nan Rabi'u, na gaya maka ba na son ganin ka. Ka fita.
Maimuna, Maimuna, wa ya gaya maki wajen ki na zo? Wajen ƴata na zo. Ita ke da ikon ta zo ta ce min in fita, saboda ita ke da iko da wannan gidan.
Kai har za ka yi min gori? Har ka isa ka min gori akan wani abu wanda ya shafi Sumayya?
Me kike so ki ga mun? Me kike so ki?
Yi min shiru, ba na son maganar ki.
Umma, tun da muka dawo ƙasar nan hankali bai kwanta ba. Tun daga airport ake ta musayan yawo, yanzu gashi an zo gidan ma hankali bai kwanta ba. Dan Allah Umma, a sanya wa zukata haƙuri.
Rakiya, in ba ta yi haka ba, kuma ina halin yake?
Rukayya, ku gaida gida, ki ce ina gaida mamanki, kin ji ko? Hajara, na gode, wuce abin ku tafi.
Amma Umma, idan muka ƙyale ku a cikin wannan halin ba matsala?
Ba komai yarinya, ku zo ku wuce ku tafi, ni ba zan cutar da ita ba. In ita ba ta san darajata ba, ni na san darajarta.
Ba mu da wata daraja a idan ka Rabi'u, domin daga ni har Sumayya mu ne kafi wulaƙantawa kafi muzantawa a duniya.
Abba.
Na'am Sumayya.
Kai yanzu ko kunya baka ji? Sumayya ta kira ka da Abba ka ansa? Ke kuma tunda har kin zaɓi ki kira wannan mara mutuncin da Abba. Ga ki ga Abban nan.
Abba, wace ce wannan?
Yar uwarki ce.
Yar uwata kuma?
Ƙwarai kuwa. Ai in kika duba ma tsakaninku za ki ga kamar ita ma ‘yata ce, yanzu haka a gidan mahaifiyarta nake zaune.
Amma Hajara, ba kya gani kamar da matsala idan muka tafi muka bar Baba Rabi a cikin gidan nan? Ni fa kwata-kwata wallahi tsoron mutumin nan nake ji.
Kar ki damu Rukayya, ke yanzu Baba Rabi ai tsoron Umma yake yi. Kuma a tunaninki cewa akwai abin da zai yi wa Umma bayan Sumayya tana nan? Mu je kawai.
Rukayya, ashe kin dawo?
Sumayya ta dawo ko mun dawo? Ai na ɗauka ka zo nan ka marabci Sumayya ne kamar ta sanin da dawowa.
Tabbas na zo na marabci Sumayya. To amma fa ke ma ina da mararin ganin ki. Au, Hajara, sanda zuwa.
Barka dai, sanda zuwa.
Ya mai jiki kuma?
Lafiya lau. In tafi ne ko kuma dai in jira ki?
Kin ga dan Allah ki jira ni sai mu wuce ki sauke ni.
Shikenan.
Ka shiga daga ciki.
Ni dai ina ganin kamar ka bari zuwa gobe sai ka shiga. Kina tunanin idan ya shiga a wannan halin ai sai shi ma ya da ya sanin shigan da.
Haka ne. Sorry Umar, na manta. Baba Rabe ne da Umman Sumayya da kuma Sumayya sai kuma kanwarsa Bintalo suke dan wani zama a ciki suke yin meeting. So na san ba za su so kowa ya ziyarce su a wannan lokacin ba.
Da kana ina kika?
Gida za ta sauke ni.
To ke kam na san dai ba wani aiki da zaki ko ba za ki gana da kowa ba. Dan haka kawai an jima zan bullo sai ki bani labarin ƙasashen da kuka je.
Australia ne fa kawai muka je sai Sydney. To ina muka je bayan nan? Ka bari kawai sai gobe ka zo in baka labari tunda ni ma na daɗe ban zauna da su Umma ba. In na je ma dan zauna mai hiran kwana biyu.
Haka ne.
Da mun je ko kin ga yamma yana yi.
To, za mu tafi.
Gobe ɗin nan zan zo sai in miki waya ko?
Ba matsala.
Ku yafe mu. Na sani ban kyauta ba. Wallahi, wallahi na yi nadaman abin da na yi. Ku yafe mani. Na yi maku alkawarin zan ba ku so da kulawa. Irin wanda dukkan aiki da buƙata a gun mahaifinsa. Na yi muku alkawarin za ku mallaki soyayya. Amma ku yafe min.
Abba, ka daina kukan nan haka.
Binta, ba ni ne nake yin kuka ba. Binta, hawaye ne yake zubowa a ido.
Yanzu ashe ina da ƙannai har biyu a duniya. Na ɗauka cewa ba ni da kowa a duniyan nan. Daga ni sai umma na. Allah, na gode maka da na ga wannan ranar. Na ga mahaifina kuma na ga 'yan uwana guda biyu. Bintalo.
Na'am, Anti Sumayya.
Za mu je mu nemi su Murja. Saboda lokaci yayi da ya kamata mu haɗa kanmu. Ku zama 'yan uwana kuma abokanan shawarata. Mu yi wasan ƙasan da ba mu yi shi a baya ba. Saboda ni ban yi abokanai ba, ban yi wasa ba. Saboda ko ina ƙyamata ta ake yi. Kowane yaro mahaifiyarsa ba ta bari yi wasa da ni.
Ayya! Ayya! Sumayya.
Sumayya, dan Allah. Sumayya, ki yafe mu. Ku yafe mu. Na sani wallahi bai kyauta ba. Sumayya, in sa gwiwata a ƙasa in roƙi gafararki. Sumayya, ku yafe mu. Kai! Talo, shi muje.
A'a, babu inda za ta je. Bintalo ai ta riga ta zo kenan.
Sumayya. Sumayya, ku yafe mu.
Amma yanzu ke kina so ki ce baki fahimce shi ba?
Ban fahimci me ba.
Baki fahimci cewa son ki yake yi ba? Kuma ke ba yarinya ba ce.
Na jima da fahimtar haka. Amma dai kawai in ya zo wajena ne sai ki ga yana ta wani zagaye zagaye zagaye. Ni kuma na ƙyale shi.
To ki rage masa wahala mana ke ma.
Kin ga, shi fa namiji ne, shi ya kamata ya zo ya same ni ya faɗa min yana so na. Idan ba haka ba, a ƙyale shi kawai ya ta zagaye zagayen shi, na zuba masa ido.
Amma kina son shi ai.
Umar ɗin wai?
Au, maganar wa muke yi dama?
Umma.
Bintalo.
Na'am Umma.
Ki je waje ki ba mu wuri, zan yi magana da Sumayya, kin ji?
To Umma.
Ki je fa ki jira ni, kar ki bacci, zan zo mu yi hira. Umma, wai kukan ne har yanzu? Dan Allah ya isa haka.
Sumayya, ina so zan baki zaɓi. Kuma kina da damar da zaki zaɓi abin da kike so.
To Umma.
Tsakanin ni da Rabi'u wa kika zaɓa?
Umma, duka ina son ku. Son uwa da uba nake muku.
Kar ki ƙara kiransa uba. Ba na so, domin duk lokacin da kika kira shi uba, ji nake zuciyata tana tafasa tana min suya.
Umma, ko ba shi ba ne mahaifina? Don Allah Umma ki gaya min gaskiya, kamar ana ɓoye min wani abu.
Mahaifinki ne na jini ma kuwa. Amma idan kika ci gaba da marabtar Rabi'u a gidan nan, ko kuma kika ci gaba da kiran shi baba, ina mai tabbatar miki zaki neme ni ki rasa. Rasawa kuma ta har abada.
Umma, Umma ki sassauta min wannan sharaɗin naki. Ya yi girma da yawa. Dukanku ina son ku a matsayinku na iyayena. Amma don Allah me yi miki wanda ba za ki iya yafe mishi ba? Umma ki zama mai yafiya da gafara a duniya da lahira.
Ban so ki dawo ki fara rayuwa da kuka ba. Amma ina son ki sani cewa duk abin da nake yi, ina yi don ke ne ba don kaina ba.
Kuma in dai saboda ni ne, na yafe mishi duniya da lahira.
Za ki iya faɗin haka, saboda baki san abin da ya faru ba a lokacin da kike cikin mahaifiyarki. Daga haihuwarki har zuwa yayanki. Ba za ki iya ba da wannan ansa ba. Ni mahaifiyarki ni ce zan amsa.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen binciko magunguna ingantattu domin magance matsalolin da ke damun mutane na yau da kullum. Wannan cibiya tana magance matsala irin na harkar jinnu Ko matsala na sihiri, kowanne irin asiri ne ko kuma kowanne irin iska ne a jikin mutum, wannan cibiya na iya bakin ƙoƙari wajen magance waɗannan matsaloli, da kuma matsala irin na hawan jini ko matsala na ciwon suga, ko mai daɗewarsu a jikin mutum, muna ba da taimako ana warkewa insha Allahu. Muna ba da maganin da ya shafi ɓangaren hepatitis B ko kuma hepatitis type A ko type C. Muna ba da magani akan matsalan da ya shafi ɓangaren ciwon koda, kowanne irin ciwon koda ne.
'Yan uwana mata, dukkanin cututtukan da suke damunku, kuna iya neman Annur Islamic domin ƙarin bayani ko kuma shawara.
Masturbation cleanser, wanda magani ne da ke magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon aikata istimna'i, wanda ke jawo kankancewar mazakuta ta ɗa namiji ko kuma ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa ko kuma rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau domin magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon masturbation. Wannan cibiya tamu ta buɗe sabon ofishi a cikin garin Difa, a nan anguwar Dubai, nan kusan masallaci biyu, sai kuma birnin Agadez inda muka koma nan bayan Rimbo kusan Rezo, anan za a same mu insha Allah. Muna fatan samun waraka ga dukkanin wanda ya zo gurinmu.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne yayi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya,
mai taimakawa bayan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mana. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska. Duk cikin shaidanu ya mugunta ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. Mutum Allah ya jarabci mutum idan ya shahe shi ya kashe mai gaba, ma'ana mazakuta, komai yake da shawa idan ya zo ya iyalin shi bai da ita. Share shi kenan, shi ke sa ana samun juna biyu yana zubewa. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Wataran a ji daɗi, wata rana kunci. Labarin alhini ne ga masoya ko darasi ne, sannan ba kun gane labarin soyayya ta da Binta autar mata.
Kai.
To yaya Musax?
Excellency, waƙa ta yi.
Wai yanzu Musax kana nufin?
A waƙa ta yi. Yadda waƙan nan ta yi daɗi, Excellency, ai kai Excellency naka ma a waƙa ne yake ba a siyasa ba.
To wai Musax, kana nufin ka ce wannan waƙar yanzu ta yi kyau?
Abba, ai ta yi masifar daɗi waƙan nan.
Wannan waƙar da ya gani, ka san wa zan present ma wannan waƙa?
A'a.
Sarkin waƙa.
Kai. Ka ce waƙar manya za a kaiwa.
Ba ta manyan ba, ni tsoro na shine kana ganin Musax yanzu wannan waƙan a haka za ta yi masa yadda ake so.
A haba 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 Excellency, ai ko bai yabi waƙan nan ba, ba zai kushe mata ba.
To a taya mu da addu'a.
A insha Allah, amma Excellency kamar ba a ci baya ba kuwa daga gwamna a dawo waƙa.
Kai kafiya zoliya Musax. A gwamnoni akwai shahararru haka, a mawaka akwai wanda sun fi gwamnoni shahara da komai a rayuwa. To ka ɗauka ni Excellency ina daga cikinsu.
Gaskiya ne, dan kaga kamar su sarkin waƙa akwai mutane da yawa sun san su, amma kaga gwamnoni ba san su ba kamar su.
To zabga mun mixin mai kyau, a ƙara web ɗin nan.
A da ba. Okay, ba da ba, bari mu duba ta nan, dama na dan ji wani abu.
Ƙara abubuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Shikenan gashi nan ma. Waka a bakin mai ita ai tafi daɗi.
Abba, ina kwana?
Lafiya lau. Alhamdulillah. To ya me yake faruwa?
Wai so yake a aika gidan su Sumayya. Tunda dai Allah ya sa ta dawo lafiya.
Oh to masha Allah. Tunda dai har ta dawo lafiya, ina ga zan je ne magana da Hajiya Babba. Daga nan sai a haɗa da wasu kawunninka. Sai a tafi a je a yi maganar.
Rayuwa kaddara ce kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.
Kai haƙuri Haidar. Wataƙila Allah ne ya dubi zuciyarka, ya dubi son da kake min. Wataƙila ka fi zama alkhairi a gare ni fiye da yayi Lukman.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce a kan ki karki makance. Nasara ta za ta guje ga lokaci a ƙurace. Na ɗau laifi na tuba ki yafe min.
Yes! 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 Alhamdulillah. Ta ansa wallahi, ka gani? Ta reply ɗina, ba na faɗa muku ba?
Ai da lafiya, me yake faruwa?
Wallahi Ummi ta reply.
Ai da lafiya kuwa?
Sai da na faɗa masa Suleiman, na ce masa ba a wasa da addu'a, ka gani ko? Suleiman! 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 Zo ka ga ta ansa wallahi, ta reply ɗina yau. Kaga?
Ummi dai?
Ummi mana ta reply wallahi, kaga cewa ta yi in yi ƙoƙari in zo, tana son gani na. Ba na faɗa maka ba? Na ce maka insha Allah Ubangiji zai ga kukana, zai karɓi addu'a ta. Ka gani yau na gaya ma ko? Kai.
Shine duk wani ka damu kanka ka wani rikici ni na zata wani.
Ya baran damu kaina ba. Tun yaushe nake zo mu je, zo mu je. Kaga? Kai! Ah! Oh my God! Oh my God! Kai! Wallahi yau ba zan yi bacci ba.
Lalle kana son Ummi sosai. Yalla bai. Sai na ji an ce kana ta nema na, na ce to bari in zo in ji ko lafiya.
To ka san dama magana ne ta iyalina.
Wannan haka yi.
Kai ka san inda suke kuma kake zuwa ka gaya musu halin da nake ciki.
Gaskiya ne.
To shi ne ce bari in baka sako.
Morning.
Ofisa, barka da aiki.
Lalla na bar waya na a ofis. Je ka ɗauko.
Okay, sir.
Ne na waya. Numori ne na waya, in ka fita Oga Nura zai maka bayanin abin da ya kusa. Ka tsaya, wallahi aiki ne ba ƙarami ba, idan ka tsaya ka ba aikin nan daidai yadda yake. Wallahi tallahi za ka shigo gari fiye da inda ba ka.
Allah ɗan Audu.
Kan ba haka ba ne. Kana ji ko?
To.
Duka da sauran bayanin idan ka fita shi Oga Nura zai maka.
To sha Allah zan je in yi duk abin da ya gaya mu. Sai dai ni kuma har yanzu ina da matsala akan batun yata. Ni fa wannan gilma gilman farasdo ɗin ya saka na a gaba.
Wallahi raba kar ka sake zuwa da ba na yi maka bayanin farasdo ɗin ba ne. Ka tsaya ka tsayin daka, ka tsaya a matsayinka na uba, kar ka sake a juya ka. To wai ma ne farasdo, kaga wannan aiki da na baka? Wallahi idan ka tsaya ka bi shi sau da kafa, ka bi shi kai da fata an aikin nan ya fito yadda yake. Wallahi ka fi ƙarfin farasdo. Allah ka ji na gaya maka. Farasdo ɗin ne. Shi ne ni kuma ina ta neman iyalina, ina so in gaya musu wannan saƙon. To iyalin ka san kai ne tunda kai ka san gida. Tunda kai ka san gidana. Ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Na ce to dan Allah kai ƙoƙari ka gaya musu.
Yanzu Yanzu
damu ina nan cikin ƙoshin lafiya. Ma fi mishkil.
To, wato abin da nake so na faɗa maka anan shine sakamakon yaɗuwar dawowar Sumayya ta social media da abubuwan yayi yawa, mai girma MD ya kirawo taro na gaggawa. Sumayya ake so ta zama ambasada ta kamfaninmu, kuma da muryarta ake so ta tallata hajojinmu na kamfani.
Yaya dai sarki?
No, ba wani abu. Kawai dai I don't know how to explain this to Sa'a. Cause tana nan tana ta shirye-shirye yadda za a zo a yi signing contract da ita.
To, ni ina ganin wannan abin sarki ba wani abin damuwa ba ne. Kusan tunda duk gaba ɗayansu a kamfani ɗaya suke wa aiki, kuma ba a yi signing contract da ita ba, ni ina ganin idan an sa ta ta maye gurbinta ina ganin ba laifi ba ne. Sai mu editing ɗin sunanta kawai zuwa Sumayya.
Yes, of course. Yanzu dai ƙoƙarin da muke so a yi mana shine a yi ƙoƙari a shawo kan Sumayya domin mu yi aiki tare da ita.
Mu dai sarki damuwar mu kenan. Idan ma Sumayya tana son ƙari, to mu a ready mu ƙara mata, ba wata matsala bace insha Allah.
Ba damuwa insha Allah, I'll talk to them. Sai mu ga me da insha Allah.
To alhamdulillah, wannan hakan yayi, ina tunani. Wannan babu damuwa insha Allah.
Kai baba ɗan Audu bala'i. Ɗan Audu. Ɗan Audu mutum mugun ice. Ko ina ya samu wannan bidiyon? A'a. To amma yanzu ni ɗan Audu da ya turo min wannan bidiyo in tura a wannan lambobi, me zai faru? Ba fa komai ba ne ɗan Audu yake sanyawa a gaba ya ɗura mutum ta ɓulle lafiya. A kai, ba su wani, ai su ma 'yan iska ne, bari in yi komai ta fanjama fanjama. Ai kowa ebo da zafi bakinsa. 081.
Wai shi kwalliyar nan za ta ƙare ne sa'a?
Baƙin nan fa an ce sun riga sun iso already.
Na kira photographer da 'yan jaridu saboda ya kamata a ɗauki hotuna, ina so duniya kowa ta gani. S. Aliyu, nan gaba fa sai na zaɓi kamfanin da zan yi aiki da su.
Gaskiya ne, ambassador ta B&S, Allah ya ƙara arziki.
Amin amin.
Sa'a, ya Saliya.
Lamari, ana neman ambassador kenan.
Sarki ne yake neman ki.
Suna ofis ɗinsa ne?
Wallahi sun tafi.
Sun tafi? Ina suka tafi?
Ina zan sani sa'a.
Salamu alaikum. Sarki, na ji an ce kana nema na. Ina baƙin? Da gaske ne sun tafi? Ba tare da ni za a yi sanin contract ɗin ba?
Zauna, zauna, zauna.
Ina suke baƙin?
Sun tafi. Kar ki ji komai. Ina ji na? Aikin nan yana nan a hannu. Kuma za a yi insha Allah.
Alhamdulillah.
Amma sai dai sun zo da wani ɗan matsala.
To.
Wato dawowar Sumayya da suka gani yana ta trending abin a social media. Ana ta murna. To sai suka samu suka sake wani zama.
A taƙaice sun fasa aiki da ni kenan? Hankalinsu ya koma kan Sumayya?
Ki kwantar da hankalinki, kin gani? Ba lallai ba ne ba Sumayya ta iya yadda ta yi aikin. Saboda me? Ai ba ta jima da dawa ba ko? To ba lallai ba ne ta iya aikin. In ba ta iya ba, dole ai ba su da zaɓi, za a baki aikinki.
Za ta yi mana, me zai hana ta ta yi? Saboda ni ma ta ƙi mutuwa. Sumayya ba za ta taɓa bari na zama wani abu ba. Kai.
Inna lillahi ke. Sa'a.
Yanzu Alhaji ɗan gaske nan ka zo nema ɗanka Aliyu aure?
A'a, Aliyu dai ya zo da kanshi ya nemi auren shi a nan. Kuma ka san ni duk abin da ɗana yake so, shi nake yi.
Aliyu ya fi ƙarfin gidan nan. Yanzu duk manyan-manyan gidaje irin namu, Aliyu ya tsallake ya zo nan neman aure.
To, kaga dai haka Allah ya yi wannan al'amari. Ba yadda za a yi. Yawwa, gashi nan ma. Bismillah.
Alhaji?
Yawa, sannu fa.
Maraban kulale.
Yawa, sannu, sannu, sannu.
Yawa.
Ya gajiya.
Lafiya lau.
Madalla. To gashi mun zo.
To, ai mu ma tun ɗazu muke ciki ni da ƴan uwana muna ta jira wallahi. Muna ta dakon zuwan nan.
To.
Wallahi muna ta tsumin ku.
Eh, to.
Sannan ku da zuwa.
Yawa.
To bismillah ku.
To shikenan.
Maraban ku lale.
To,
Maraban ku bismillah. Alhaji ya haƙuri fa. Bi a hankali.
Eh, ba damuwa. Ba damuwa.
Na Lagos. Zo siyo min fiye wata da Allah na yi baki. Alhaji bismillah ku, bismillah ku.
Wannan shine dai dalilin da ya kawo mu.
Na'am.
Idan an amince, tunda Aliyu da Sumayya sun yarda da juna, sannan kuma da akwai mutunci tsakanin kai da Alhaji. To ko ina ganin kamata ne a yi wa yaran nan baiko, domin a tabbatarwa da Aliyu cewa an ba shi yarinyar nan Sumayya. Ka kwa ga idan aka yi haka, to fa shi kenan sai kowa ya ja da baya. Ehe.
Wato Man Rabiu, na san abubuwa da dama sun faru tsakaninka da Aliyu.
Ƙwarai ku. Ƙwarai.
To amma babu tone-tone, ina so ka yafe masa.
Eh?
Ka mai da komai ba komai ba. Wannan dalilin shi ya sa na yi tattaki na zo har gidan nan domin in nemi wannan alfarma.
Gaskiya ne Alhaji. Wato Alhaji kana da mutunci kuma kana da girmama mutane, musamman ma wanda kake jin kafi ƙarfinsa Alhaji.
Ka ƙasƙanta shi. Wannan shine dalilin ma da ya sa zan ƙara yi maka godiya akan ɗawainiya da hidima da aka yi wajen kula da rashin lafiyar Sumayya.
A'a, Malam Rabi'u, wannan ai yi wa kai ne, kaina na yi wa.
Alhaji, na gode. Amma a zahirin gaskiya, ni Rabi'u Liba Alhaji, ba na jin zan bai wa Aliyu auren 'yata.
Me yasa?
Idan kuma har hakan za ta faru, to ina da sharaɗi guda ɗaya.
Wani irin sharaɗi ne?
Wato Alhaji, duk wanda zai auri 'yata, to sai ya ɗauke ni tamkar uba, yana kimanta ni, yana daraja ni kamar yadda yake daraja kowa.
Wannan haka yake, zancen ka gaskiya ne. Babu yadda za a yi ka ɗauki ya ka ba mutum ya aura sannan bai riƙe ka a matsayin uba ba. Ai hakan ma bai dace ba.
Oh. To wannan shine babban dalilin da ya sa na ce lallai duk wanda zai auri 'yata, to sai ya zama tamkar ɗana.
Na ce maka wannan shi ya dace. Za ka zo ka ba mutum ‘yarka ne baya rigadin ɗinka a matsayin uba? Ai ka san bai dace ba haka. Ya zama wajibi Aliyu zai ga girmanka kuma zai ɗauke ka tamkar kai ka haife shi.
Wato an zo gurin. Idan har da gaske Ali yana son ‘yata Sumayya, Alhaji, sai ya biyo ƙofar nan ya sallama na amsa. Ya fito tun daga can ya kwaɓa takalman shi ya rarrafo ya zo nan. Ya roƙe ni, ya nemi in yafe mishi. In aka yi haka, magana ƙare.
Sambo,
Sa.
Kashinmu ya bushe. Duk wanda ya mana wannan abu ba ƙaramin matsala ya saka mu a ciki. Ya gama da mu.
Kuma wallahi sa kaga ina ta gwada lambar da aka turo saƙon da ta WhatsApp. Sam ta ƙi shiga.
Ka gani ko? Ka gani? Duk ta'asar da muke aikata fa yana fa cikin bidiyon nan fa. Kayan da muke sata, inda muke sayarwa, da duk wani abin da muke shirya na makarkashi a cikin wannan gida yana nan a cikin bidiyon nan.
Subhanallah.
Ya za mu yi? Yaya za mu yi, Sambo? We have to do something very fast. We are in trouble, as you can see.
Ranka ya daɗe, kashin mu ya bushe.
Sambo.
Sa.
Jikina yana bani za mu koma ɗaya da fursunonin nan. Mu zo mu koma muna rayuwa da su a cikinsu. Akwai matsala, Sambo. Kira mun Ration Clark da cooking order, wataƙila su ba su samu wannan bidiyon ba. Kira su, kira su da Allah.
To idan har da gaske ne kana son Sumayya, kamar yadda ya ce dole ne ka yi abin da ya yi.
Ni in tashi in ji gaban sarkin gida, in durƙusa, in nemi gafararsa. Presdo, unbelievable.
To ai shi ma ubanka ne. Yaya za a yi mutum ya baka ya sannan kuma ba za ka yi mishi biyayya ba? Ko bai nema ba, ai ya zama wajibi ka yi mishi biyayya. Tashi ka je ka yi abin da ya nema.
This is serious.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Me? Wane Umar ɗin? Umar mijina? Ƙwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh?
Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu?
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin.